Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro ba su manta ba ne, mun kwana inda muka ji duk da hankali na a kwance yake akan matsalar da ke damuna, wato rashin ƙarasa karatuna. Gashi tunda na zo ba wanda ya yi min magana makaranta. Ban yi tsammanin komai zai zo min ba, nan ban tunkare su da magana ba. Na shaida idan Yaya Yusuf na aura zan bar na ƙarasa a gidansa, amma iyayena ba za su yarda ba, domin na lura tunda na dawo burinsu ɗaya ne kacal, shine na yi aure. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. To ga mu dai a garin Abuja. Abuja. Ko yaya Bashir zai kaya ne da ya dawo gida? Zai tsinkaye ta ba ta nan, zai biyo ta wurin Yankari ko kuma ba zai biyo ta ba? Masu sauraro dai mu je zuwa Abuja. Tun da fitar da Bashir ya a lokacin da aka rikicin tsakaninsa da daɗinsa, bai dawo gida ba sai yanzu. Bai san wainar da aka toyawa bayansa ba, sai Sagira ta tafi wurin Yankari ba. Duk masu aikin gidan a sanye suka gaishe shi. Kai tsaye falon cikin gida ya wuce, ya tarar da Mami kwance akan doguwar kujera kamar wacce bata da lafiya. Duk fuskarta ta koɗe, yan tsaya kanta, amma bai ce mata komai ba. Ya wuce ɗakin Sagira, wanda santa da kewar ganinta ne ya sa shi dawowa gida, kuma ya san daidai wannan lokacin tana nan kwance kan gadon tana karatu. Wayam ya samu ɗakin, bai damu ba ya shiga kicin ya tarar da kowa, sai ya wuce gurin waƙa kila a can take karatu. Nan ma bai ganta ba, yayi mamakin haka yasa dai bai zuwa ko ina. Nan ya tuna ɗakin su Umma, wanda tun shigarsa bai jiyo hayaniyarsu ba, shi a zatonsa ma basa nan. Amma da ya je ya tura ƙofar, sai ya tarar da su zaune jukun-jukun kamar marasa lafiya. Ya wurgugo ido bai ganta a cikin su ba. "Ina Zainab?" Duk suka yi shiru. Ya tambaye su aƙalla sau uku ba wanda ya amsa, sai hawaye da ke zira a idonsu. Haushi ya cika shi, ya bankaɗa musu ashar ya fita. Ya sake leƙa ɗakin ta, mai yiwuwa ɗazu tana wanka, amma ba abin da ya bashi abin har yanzu ma kowa a cikin falon ya dawo da saurin. Mami na kwance yadda ya barta, alama akwai abin da ke damunta. "Mami, ina bebinki?" Kallonsa ta yi har cikin ido ta ce, "Yau burinka ya cika, Bashir." Hawaye suka zubo mata. Kansa fa ya daɗa gigita ƙiris, handset ɗinsa ya ƙara ruriya, ya yi addu'a Allah ya sa ita ce, amma lambar ƙawarta Walida ya gani, ya yi saurin mannewa a kunne yana da niyyar tambayar ta ko suna tare da Sagira, sai ta ce, "Bashir, wai me ya faru ne Zainab bata zo makaranta ba har tsawon kwana 5? Mun yi trying number ta kai duk a kashe, sai yanzu ne ma na ci sa'ar na samu ka." Ba ma amsa ba ya kashe wayar gaba ɗaya, yayin da zufa kan fama keto masa ta ko'ina. Wai me ke shirin faruwa ne? "Mami, ina Sagira ta je?" Mami kuka take, bata kula shi ba, tsawa ta gagare shi balle tafiya. Rarrashi ya shiga yi har gabanta duk ya rikice kamar zai yi kuka. "Mami, don Allah ki gaya min ina Sagira ta tafi, please tell me." Cikin hawaye ta ce, "Burinka ya cika, Bashir, da kai da daɗinka. Sagira ta bar muku gidan." Da ƙarfi ya ce, "No mommy, what?" Ta ce, "Kai zan tambaya da daɗinka, shi yasa na shiya ɗinka, kar ka gaya masa, don ko daɗi bai kore ta ba, ba za ta kori kanta." "Please ki daina faɗin haka mami, kin san ina son ta." Ta kamo inda ta fito, wato garin su daɗi ne ya kore ta ko? Ta amsa, "Don Allah rabu da ni, ka je ta tambaye shi." Falon sa ya nufa rai a ɓace. Daɗi na ganin sa ya miƙe yana murmushi, "In ka shiga ne my boy, ka sani cewa damuwa fa ban ganka ba, bana kuma samun ka a waya." Ya riƙo shi a kafaɗa suka zauna kan dining table. Cikin fuska ya ce, "Dad, me yasa ka kori Sagira?" Ya ɗan yi murmushi, "Please forget. Daman na san mamin ka ce ke zuga ka, ba wai son ta kake yi ba. Ai ka san yarinyar ba class ɗinka ba ce, don ba zai yiwu a ce ɗana ƙwaya ɗaya ya auri 'yar talaka ba sai 'yar mai kuɗi. Ashe gagarumin biki kamar yanzu da zaka auri Walida. Ka san babanta mai faɗa a ji ne daga Najeriya har ƙasar waje. Kaga fa dukkan 'ya'yan abokaina 'ya'yan manya suke aura, sai kai ne zaka auri 'yar talaka 'yar ƙauye, abin kunya."
Ne wannan. Zuciyar Bashir kamar ta fashe don takaicin maganganun daddynsa. A gaskiya ya gaji da halayen ƙin talaka. Tun farko shi ya cusa masa ƙin talaka da ƙyamar su a ranar, amma yanzu son Sagira ya canza masa mummunan aƙidar daddynsa. Ya duba ya ce, "Daddy, ka tuna fa Sagira 'yar uwa ce ta jini. Duk duniya bani da wata 'yar uwa da ta fi ta biyu kacal, kuma ba wacce ta nake so sai ita kama na fara sanin true love." Daddy ma ya miƙe don ya ga haƙiƙa Bashir da gaske yake, ya san kuma ɗan nasa gudu ne wajen kafiya. Ya haɗa fuska sosai. "Look Bashir, ka cire magana kana son Zainab balle zancen aure. Gobe sai za a ɗaura aurenka da Walida." Cikin ɗaga murya ya ce, "No information Dad, ina son Zainab tamkar raina, kuma ita zan aura." Saukan mari ya ji a lallausan fatansa, abin da bai taɓa yi masa ba tun da ya zo duniya, amma bai fasa cewa yana son Zainab ba. Yanzu kuma da ƙarfi ma ya faɗa. Falon yana amsawa. Daddy kuma bai fasa kai masa duka ta ko'ina cikin jin haushinsa. Duk abin ya ɗauka wannan masa yaƙi wai ba zai bashi kunya ba. Bashir kuma bai fasa kiran sunan Zainab ba cikin ɗaga murya wanda duk illahirin girman gidan ana ji. Mami na zaune a falo tana jin su, haka su Umma duk sun tsaya ciro kai, tausayin Bashir duk ya cika su. Da farko Mami ta dake kamar abin bai dame ta ba, amma ta dai da ta ɗan ji dukan yayi yawa sai zuciyarta ta karaya. Ba ta san lokacin da ta isa falon ba. Dukan dai ta ga Daddy ke yi wa Bashir ya daɗa ɗaga mata hankali. Ta kamo hannunsa tana ji shi kuma yana fizgewa. "Ki bar ni ya kashe ni in dai a dalilin son 'yar uwata ne." Bata kula shi ba, ta je shi ta ƙarfi zuwa falon cikin gida ta zaunar da shi akan kujera. Ita ma ta zauna kusa da shi ta zuba tagumi tana kallon sa. Tunda ta haife shi daidai da rana ɗaya bata taɓa ganin daddynsa yayi masa ko da mugun kallo ba ko faɗa ba, balle ya kai ga dukansa duk irin girman laifin da ya yi, sai yau fa dalilin son Sagira. Ya zamo daga kan kujera ya tsugunna a gabanta. Daga baya sai ya kafa gwiwoyinsa biyu ƙasa cikin kuka ya ce, "Mami, ina son babynki. Tunda nake but kin fi amince min. Daddy ma ya ƙi amince min duk da kasancewa tana mazauniyar ƴa ce a gare shi. Na tabbatar ba kwa so na tunda ba kwa son abin da nake so. Mami, zan fantsama duniya, zan tafi na dawo da halayena na da." Tayi saurin toshe baki tana girgiza kai. Ya cire hannunta ya ci gaba da, "Mami, ki bar ni na kawai na tafi tunda kin ƙi amince min. Mami, na ce ki riƙe min addu'a, promise. To ki ga na bar shaye-shaye da zuwa club, na bar komai saboda Zainab. Kin san kuwa ina son ta." Ya kifa kansa akan ƙafafunta ya sa kukan ƙaramin yaro. Jikinta yayi mugun sanyi, sai a yau ta tabbatar Bashir na son Sagira, yana ƙaunarta ƙauna mai tsanani. A dai gani take yi kamar lalata yake son yi da ita. Yin halayensa, sannan tana da ganin ba su dace, shi yasa bata yarda ba, amma ta zuciyarta ta amince, ta yarda da 100%. Amma kuma ai ya zama ihu bayan hari tunda Sagira ta riga ta tafi, sai tashin zance. Sai ta tsinci kanta ta jin haushin kanta. Ta yi shiru tana ganin yadda yake sharar kuka, tausayinsa ya riƙa ratsa ta. Ɗago kai yana kallon ta idonta da suka jawur. "Mami, ina ne garin su Sagira? Zan je na neme ta a duk inda take cikin ƙasar nan." Ta ji sanyi a ranta, ko ba komai in ya je wurin Yankari Allah zai ƙara shiryar da shi, kuma zai koma gun mariƙinsa da ya fara ɗora shi kan kyakkyawar tarbiyya. Zai je cikin talakawa ya ga rayuwar ƙauye, ya san halin duniya take ciki, ba kamar yanzu da yake a nan ba, bai san menene talauci ba, bai san rayuwa ba. Zan rubuta maka rubutu da zaka fi ganewa. Bashir, daga yau ma na baka goyon baya, ka je ka nemi garin su Sagira, can ne asalinka, can ne tushenka. Ka je ka ga uncle ɗinka da sauran ƴan uwanka da suka rage. Muryar Daddy suka tsinka akan suna cikin ɓacin rai yana cewa, da ma nan na san ke kika ƙara zuga shi akan ya auri yarinyar nan. Da tun ya zama Bashir a gidan nan baki ku ɗaya. To ku sani in har Bashir ya fita gidan nan da nufin zuwa wajen yarinyar nan, to kar ya kuskura yayi tunanin zan sake taɓa ƙofa gidan nan. Ya je can ya ne ya fi musu, shi na haƙura da shi har abada tunda tsiyayyen ke neman kansa ya je. Duk abin da nake nema a duniyar nan saboda inganta rayuwar shi ne, amma kana neman bani kunya a duniya. Ina ƙara jaddada maka, muddin ka je gurin yarinyar nan, ni ba ubanka ba ne. Kaga yau.
Fur ya fice yana sababbin abinsa a ido kawai suka yi dukkan abin ya faɗa sam bai ɗaga wa Mami hankali ba, don ta san zaman Bashir a nan da auren Fadila alheri ba ne, don ta san abin da zai juyo sai ya ƙara taɓarɓarewa da lallacewa. Amma shi Bashir maganganun sun sosa masa rai, don ya san daɗinsa bala'in sosai, shi ma yana son Daɗi, amma kuma son Sagira fa, ina zai kai son ta? Ba yadda zai yi ya cire ɗimbin ƙaunarta a zuciya. Duk kuwa yaushe wutar son ta ƙara ruruwa yake a zuciya, kuma ko ba komai aƙalla yana son ya san tushensa da asalinsa, ya ga uncle ɗinsa da sauran tsarin danginsa. Mai da hankali ga maminsa, ita kuma wannan mataki za ta ɗauka, amma sai ya ga alamun tausayi a fuskarta, sai ya ɗan ji sauƙi. Kamar daga sama ya ji ta ce, "Bashir, ka je ka yi shirin tafiya. Ko daɗinka ya ce shi bai mahaifinka ba ne, Uncle Bashir mahaifinka ne, kuma tunda ka kyakkyawan nufi zaka je ƙulla zumunci da ƙulla aure, insha Allah ba abin da kalmar Daɗi za su yi maka." Wani daɗi ya ji har da ajiyar zuciya ya ce, "Thank you, my mom." Ya rungumi ƙafafunta yana cewa, "Mami, kin yafe min?" Ta shafi kansa. "Na yafe maka, Bashir, Allah ya maka albarka, ya shirye ka ya kuma baka sa'a akan abin da zaka je nema. Gobe da safe sai ka tashi ko ka tafi." Ya dubi agogo, "Yau zan tafi, Mami, na ƙaguna ga bebinki." Ta kalli agogon da ke maƙale a jikin bango. "Bashir, ba za ki bari a dafa sai da safe ba? To set fa." Ta langwaɓa kai, "Ba komai, Mami, tun jirgi zan tafi." Ta ce, "To sai ka yi harama, akwai sauran kayanka da na kintsa maka." Dama ina tunanin waye zai kai mata, don ni gaskiya ina kunyar haɗa ido da baffanta, don ban san da idon da zan kalle shi ba, sannan ban san me zan gaya masa akan wannan abin kunya ba fa. Sai ka yi haƙuri don wajen ƙauye ne, so zaka ga canji da yawa. Miƙewa yana cewa, "Ba komai, Mami, zan jure komai, zan samu Sagira." Suka shiga ɗakin Sagira, ta bashi ƙatuwar jaka shaƙe da kayanta, ga kuma coat ɗin da Mami ta saya mata tsadaddu. Bashir ya ce ya ɗan test ɗin ɗinta ya bata. Mami tambayar me za a yi da shi, dariya kawai yayi don bata san lokacin da suka ƙulla ƙawancen ya bata ɗin cake ɗin ba. Adamawa. To ga Bashir nan ya keto garin Adamawa a jirgi. Ƙarfe 8:30 na jirgin ya sauka a farfajiyar PA a Yola. Bashir bai shiga wuya ba wajen samun motar da zata kai shi wurin Yankari. A tsammaninsa akwai nisa sosai, ya ga ba wani tazara tsakani. Suna shiga cikin garin ya ga wani irin duhu duhu, ga wani irin bulon ƙanana da bai taɓa ganin su ba ko a hoto. Mai tasi ya tambayi shi inda zai sauke. To fa a nan take yin ta, ita kanta ma Mami bata san sunan unguwar Sagira ba, sai kawai ya ce a ajiye shi a nan. Ya tsaya yana waige can sai ga wani mutum zai wuce ta gabansa. Bashir yayi saurin cewa, "Ina tambaya." Da kamar mutum ba zai tsaya ba saboda ganin Bashir bai bi dokar shari'a ba, wato bai yi masa sallama ba balle gaisuwa. Duk da haka bai ya tsaya ya ce, "Malam, sallama ya kamata ka fara yi tukunna, ina kake tambaya?" Bashir ya ce, "Gidan Uncle Bashir." Gidan Uncle Bashir. Mutumin yayi tsam yana tunanin, don tunda yake bai taɓa jin kalmar uncle ba. Yace, "Ba wani kika ake masa?" Bashir ya ce, "Kai ba irin inkiyar da na sani, yana da wata yarinya Zainab." Mutumin ya ce, "Kai, gaskiya ban gane ba, gashi dare ya soma, bashi da yaro namiji ne?" Bashir ya rasa me zai ce, nan da nan ya tuna da Ahmad, yayi saurin cewa, "Akwai Ahmad amma ya rasu." Mutumin ya ce, "Allah sarki, a gidan Malam Inuwa zaka ce, mu je na kai ka." Mutumin ya gaba, Bashir na bin sa a baya, ya ce, "Ka riƙe min jaka ɗaya mana." Bai musu ba saboda darajar mutum. Inuwa ya ɗauki ƙatuwar jaka mai nauyi suka tafi. Bashir sun tunɓe yake, ga kayan masu nauyi hannunsa, ga duhu, ya riƙa ganin yara masu tallar rake ko masu shayi sun kama wani abu, shi kuwa kal ba tunda yake bai taɓa ganin fitila ba. Mutumin da ke raka shi yana ta yabon zuri'ar gidan Malam Inuwa, musamman marigayi Ahmad, shi da Bashir. Haushi ya cika shi don ya gaji da tafiya da mutumin ya. Bashir ya ba ansawa ya ji baki ya tsuke ransa yana tunanin wane irin yaro ne haka, har cikin zaure ya shigar da shi sannan ya tafi. Ko gode Bashir bai ce masa ba. Nan ya tsaya yana tunanin shiga, don ya san nan gidan Ahmad ne ba gidan Sagira ba. Mun gama tattaura kanmu da Nani in kusa Dada Manur na shafa mana abu a ƙafa sai minti take yi wai yana zura mata ƙafa da ƙarfi. Manur ya ce, "Ke fa Dada sam ba kya min gwaninta." Ta miƙe kai.
Me kika min banda fitina? Kai Allah ya nuna min matarka da wannan zafin ran naka kamar zaki. Nayi dariya. Dada dai mutumin ta Allah, don Allah ki sassauta masa, yau fa ya je gona yayi aiki. Ya ce Rabi'u daidaita zauna yawan mita. Alamar da aka yi ce zuciyar ta tsinkewa don ba tantama Bashir ne. Me ya kawo shi wannan gulma? Baƙin ciki ne ya lulluɓe shi. Dada suka amsa tare da yi masa izinin shigowa. Maniru ya bashi kujera tare da miƙa masa hannu suka musabaha aka zauna shiru, dukkan su ba wanda ya san shi ne. Dada ce ta gaishe shi take tambaya daga ina, yace daga Abuja yake. Suka yi shiru. Ni kuwa tunda na shiga ɗaki na faɗa gado take na tona tozarcin da aka yi min akan Bashir, har aka haɗa ni da baffa na aka ci mana mutunci. Sannan kuma ya biyo ni, me zan ce masa? Kuka ya ƙwace min don takaici. Ina jiyo Dada na ta yi masa tambayoyi, can na ji ya ce ni ne gidan nan ne gidan su Zainab? Duka suka yi shiru saboda Sagira ke kiranta. Sai Dada ta ce Sagira ko? Yayi saurin cewa eh ita take. Dada ta juyo ba Sagira don ba su san lokacin da na sulale ba ƙwalla kira abin amsa ba har ta yi sau uku sannan na amsa ciki cikin raina ya ɓaci na fito. Dada ta ce wannan baƙon ne ya tambaye ki. Har da zuwa na kalle shi sannan na ce ni fa ban san shi ba. Tashi yayo da ya dawo kusa da mu ya kalle ni sosai ya ce Zainab ni ne baki gane ba. Na ƙara tuntuɓar fuska, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Wallahi ƙarya ne Zainab, Bashir ɗin maminki ne fa. Dada ta ce ku tsaya kai saurara ka daɗe yi mana bayani yadda za mu gane sosai. Abba da ke kwance ɗaki ya fito yana cewa Dada ina ji fa ɗan gidan Alhaji Mansur ne. Bashir ya ce eh shi ne. Nan aka fara yi masa sabon tarba, ni kam ɗaki na wuce don kar na jiyo ko muryarsa har bacci ya ɗauke ni. Ina idar da sallar asuba na hau gado na kwanta, zuciyata saƙe-saƙe har ƙarfe 7 ina kwance kamar mai bacci amma ido na biyu. Ina jiyo Nana ta soma shara na tashi na je na karɓi tsintsiyar na share gidan tas. Nana ta kira ni daga cikin madafi na shiga na same ta ce Sagira ke ɗin kuka kika yi akan shirme, ki sassauta rayuwarki, duba abinki abinda kika yi jiya da daddare, gaskiya baki kyauta ba, haka bai kamata ba. Sam Sagira naki nake ba har abada, wanda ya ce yana ƙaunar ka yafi wanda ya ce baya ƙaunar ka. Kin taɓa ganin mahaifinsa ya zo nan da sunan zumunci, don haka ki kula shi. Maza ki ɗauki abincin karyawa ki kai masa. Nuri ya sammakon zuwa da haka na ɗauki tiren ɗauke da kwanukan shan kunu da kwanon maisa. A ranar ina cewa ni Bashir ne yaushe zai ci wannan cimar, ai kuwa ganin kwatankwacin su bai taɓa yi ba. Ko sallama ban yi ba na shiga na dire masa na fita, ina jin sa yana kirana ban tsaya baƙon kallo inda yake ba. Da gaggawar sakar raina har Dada ta fahimci halin da nake ciki tayi ta surutu, ni dai ko karyawa ma kyau ban yi ba. Tsintsaya na karɓa kunun rabin kofi. Abba ya kira ni wai ina raka shi Bashir gidan Baffa. Wayyo Allah na hau hawaye sai da na yi ban saurare shi ba. Na gaba yana bi na a baya sai faman kiran sunana yake, ban ko juyo ba sai ƙara sauri nake yi, inda Allah ya taimake ni bai iya tafiya da sauri ba. A bakin zaure na gamu da Baffa yana shirin fita. Gida kece da sassafe haka ina ce ko abban naku ne ya aiko ku? Kafin na yi magana Bashir ya shigo zauren. Kallo ɗaya Baffa ya masa ya gane shi don kamar da suka yi ne sai yau na daɗa lura da tsananin kamar da Bashir yake yi da Baffa. Ko ni bana kama da shi haka don na fi farin Larabawa irin na Mami ya ɗauko ga yarinta da jikin hutu da ya fi Baffa. Muka shiga cikin dukkanmu muka ɗunguma zuwa tsakar gidan. A can gefe na zauna ina kallon ikon Allah. Ban so Baffa ya sakar masa fuska ka suka zauna akan tabarma ɗaya ba. Bashir sai kallon Baffa yake, idonsa duk ciko suna uncle ɗinsa ne ke ratsa shi wannan soyayya tun ta yarinta. Baffa ya ce Bashir kenan, kamanninka ne ko? Murmushi kawai yayi. Baffa ya ce ina mamin da daɗin ka? Ya ce duk suna lafiya. Ce madalla, yaushe ka zo kuma lafiya? Bashir ya bashi amsa jiya na zo, ga leta mami ta ce.
Na baka. Baffa ya karɓa ya ware ya fara karantawa. A raina nace anya mami ta san da zuwansa? In ɗaga kai muka haɗa ido yayi mini murmushi. Na zuba masa harara na maida kallo na gun Abba da ke naɗe wasiƙar da ya karanta. Yayi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, to Bashir, na ji abin da maminka ta buƙata. Zaka zauna iya zaman ka a nan, amma zance aure da Sagira babu. Tsalle ya tsuguna a gaban Baffa, "Uncle, please kayi haƙuri uncle, ina son Sagira, ina son ta uncle." Sai hawaye baƙin ciki da takaicinsa yana miƙe na bar su na koma gida. Ɗaki na wuce na zauna bakin gado. Na rasa me zan daɗi, wai me yasa Bashir na nace yana so na ne? To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channels, sai kun da ku dakace.